Jiran nan yayi yawa, ya kamata a ƙara kiranta ko a waya ne.
Yarinyar nan fa ba fa zuwa za ta yi ba. Raina mana hankali kawai za ta yi. Idan za a yi abin da ya dace kawai a yi a tashi.
Mems, bari an gaya muku wani abu. Yarinyar nan fa ba tsoron ta muke ji ba. Zan fa yi duk abin da ya dace na yi. Wannan yarinyar ba ta fi ƙarfinmu ba.
Zuciya ce ke tafasa a yau na zamo mai rauni.
Mami, dan Allah, dan Annabi ki sa Imran ya sake ni. Mami, dan Allah ki tausaya mu, wallahi azabar da nake sha tana da
Yo ai ni ma azaba nake sha yanzu a gunki, sai ci kuikuye mun wuya kike. Kina sai na raba aure, ni wallahi ba zan iya ba.
Ana a'a kina eh, ana a'a kina eh. To wannan dai abu da ya riga ya fi ƙarfinmu.
Ba, Bago, yau na samo inda Imran yake. Sai da kai uga.
Ina ganin tunda Allah ya sa ta ƙaraso, za a iya fara abin da ya kamata a ce an yi.
Barista, ka ga fa, ko da an cire dai, ni za a ba wa kasan nata, dan ni zan riƙe. Ba za a ɗauki dukiya a ba yarinyar nan ba.
Hairana, kina ganin kin amince a ɗauki dukiyarki a danƙa yayan mahaifiyarki?
Eh, ta yadda a bani in ci gaba da kula da dukiyarta. Ko?
A'a, ban amince ba.
Ke ga kina babban munafuka, so kike ki hayam hayam ki balle ka dukiya to dan Allah ba ke wallahi. Allah ba ki ba da ke da wayannan bakakken yayan naki ba.
Kan fa ai kisan kai fa a gidan nan. Ya nake jin ana jin jama'a na zuwa. Ina yan kwana kwanan suna ina? Ina yan kwana kwana? Ai fada gobe fada ake na gado a cikin.
Bari je kira yan sunna, yan kadiriya, yan tijjaniya su zo su taimaka tunda abu ne na harkar musulunci na gado.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji kan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan yayi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki Ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin da al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.